Zan shiga fim tun da ina so, kuma ni zan shiga fim ne saboda ina jin a raina sana'a ce, na ɗauke shi sana'a, wanda har gobe kuma kallon da nake masa kenan. To amma na yi alkawari saboda mutane da suke kallon fim a matsayin iskanci ne ba sana'a ba, na ce zan shiga fim kuma insha Allahu in na shiga fim ba sana'ar kawai zan dinga ba, zan dinga lura da abubuwan da suke gudana. Idan har na samu fim a matsayin iskanci ne zalla ba sana'a ba ce, to wallahi na yi alkawarin zan bar shi.
Bakuwa wacce ziyarce mu, jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hajiya Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani a cikin fim wanda ta fi shahara da shi don mai dogon zango ne bayan sauran, wato Daɗin Kowa, wanda take amsa sunan Sailuba a cikin wannan fim. Hajiya Nusaiba, ko kuma ce Sailuba ta garin Daɗin Kowa, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka dai.
Yau gashi a garin Bauchi. Wai dama an taɓa zuwa garin Bauchi ko kuma wannan shine lokaci na farko?
Gaskiya ne na taɓa. Na taɓa ziyartar Bauchi. Ina ga ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma uku ba. Akwai zuwa na aiki, sannan ko da babu aiki akwai yayata a garin Bauchi.
Tunda kina da 'yan uwa ma na zumunci a wannan gari na Bauchi. Ko aikin a wannan masana'anta ta fina-finai bai kawo ki ba, to zumunci zai kawo ki. To amma ga baki ɗaya a mafi akasarin ziyarce-ziyarcen da kika zuwa wannan gari na Bauchi, Nusaiba, menene abin da ya burge ki?
To gaskiya ni abin da ya fi burge ni a Bauchi, ina ga ba wani abu ba ne da ya wuce masa.
Masa kuma. To, na gani garuruwa da dama ana yin masa. Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, duk ana yin masa. Amma me yasa ta Bauchi ta burge ki?
To, gaskiya abin da ya sa Masar Bauchi ta fi burge ni, kusan dalilin abu ɗaya ke. Ba kuma wani abu ba ne sai Masar Bauchi tana da bambanci da Masar duk ko'ina a Najeriya. Masar Bauchi ita ce Masar da zaka ci yau, ka ci gobe, ka ci jibi, kuma ka ji ɗanɗanonta yana ba da ran da aka soya ta. Saɓanin sauran masa, duk masan kowane gari idan ka ci, to yau za ka ci shi ƙila a marmarce ka ji daɗinsa, amma gobe idan ka tauna, ina mai tabbatar maka ranka in yi dubu sai ya ɓaci, saboda ta canza daga masa, maybe ta koma wani suna daban. Saboda daɗinta ya canza, ta wani bushe da dai sauransu. Amma ita Masar Bauchi masa ce wacce take da daɗi, take kuma ɗaukar lokaci ba ta lalace ba. Wani abin burgewa shine a yanda ni na lura da shi kenan. Duk macen da take garin Bauchi, in dai ta yi shekara 13 ya yi sama, to babu macen da take Bauchi take da wannan shekarun bata iya masa ba. Ubangiji ya yi musu liɗifi, baiwa, nasibi a ɓangaren suyar masa. Wannan ne yasa nake ji taya su farin ciki, kuma nake yi musu murna da suka kasance 'yan Bauchi kuma suke da baiwa akan wani abinci wanda kusan ba su 'yan Bauchi ba, ko ina ana amfani da wannan abincin a duniya.
To Nusaiba, bayan masa ta ɗauki hankalinki ta burge ki a Bauchi, wanne abu ne kuma ya fi burge ki game da al'amuran garin Bauchi da kewayensu?
To akwai abin da ya burge ni gaskiya bayan masa. Ina ga ba wani abu ba ne kuma za mu kaman tunda abin da ya burge ni kake tambaya ta, so ina ga koma wani ɓangare na taba in dai aka ya shafi abin da ya burge ni, ina ga ban bata ba.
Wannan ke kika sani.
Yau wato gaskiya abin da ya burge ni gwamnatin Bauchi. Eh, gaskiya ni shugabancin gwamnatin Bauchi yana burge ni sosai, saboda idan na zo ziyara ko kuma na zo aiki, idan na je guri, ba Bauchi kawai ba ne, duk inda na je a duniya, idan na gama abin da ya kani nakan dan ware lokaci na yawo. Na ɗan gagari ina ya dosa, me ya fuskanta. So gaskiya na ga ayyuka sosai da gwamnan Bauchi ya gabatar a Bauchi. To wannan ya ɗau hankali na ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi da na ga haka. Na taya su alfahari da samun cancantaccen gwamna.
Babu abin da ba a samun ƙalubale da matsaloli.
Wani irin nasarori aka samu a wannan sauka wanda ba za a manta da su ba?
To alhamdulillah, gaskiya na samu nasara, ko na ce na samu nasarori. Nasarar da nake alfahari da ita a kullum ita ce abin da na fahimta da ɗan fim da ɗan siyasa babu abin da suka fi buƙata kamar mutane. To alhamdulillahi ina da mutane, ina da masoya a garin mahaifata da mahaifar da ba tawa ba, state ɗin mu na kusa da na nesa, ina da masoya. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarata kuma ina alfahari da shi ƙwarai da gaske. Dalilin masoya na an min kyauta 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 wanda kusan kawai sai dai na ce Allah ya saka musu da alkhairi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma duk inda masoya na suke ina alfahari da su.
Da sai ba in an dawo maganar cima abinci, wani abinci ne ya fi burge ki?
To, a gaskiyar magana a abincin da na fi so, abu na farko da akwai fura da nono. Abu na biyu kuma da akwai masa amma ta Bauchi. Abu na uku kuma ina son tuwo.
Nono na ɗauka tun da ɗan Fulani in ya shigo cikin gari kuma a abin yakan ɗan juya. Na ɗauka za ki ce ai abin da kika fi so kin fi son a biredi mai yanka yanka da kuma ƙosai. Don na san da shi ake burge ɗan Fulani in ya shigo cikin gari. Batun ƙalubale fa.
Ƙalubale ba za a rasa ba saboda ba fim kaɗai ba, ko me na rayuwar duniya yana da ƙalubalensa. Kamar ni ƙalubalen da na samu kafin na shiga fim, ina cewa ina son fim, so mutane sai suna cewa fim ai iskanci ne, sana'ar 'yan iska ce. So in kin shiga fim ke ma kin zama 'yar iska. To sai na ƙudirce a raina zan shiga fim tunda ina so, kuma ni zan shiga fim ne saboda ina jin a raina sana'a ce, na ɗauke shi sana'a wanda har gobe kuma kallon da nake masa kenan. To amma na yi alkawari saboda mutane da suke kallon fim a matsayin iskanci ne ba sana'a ba, na ce zan shiga fim kuma insha Allahu in na shiga fim ba sana'ar kawai zan dinga ba, zan dinga lura da abubuwan da suke gudana. Idan har na samu fim a matsayin iskanci ne zalla ba sana'a ba ce, to wallahi na yi alkawarin zan bar shi. Idan kuma na samu fim saɓanin yanda ake masa zato, to zan ci gaba da yin sa. To alhamdulillahi kuma ni gaskiya na kalli fim iya kallon da ne wa fim yanzu shekara ta 2 kenan da fara fim, ban hango wata illa ba. Kuma idan ma akwai, tunda fim duniya ce, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, ba fim ba duk wanda aka ce an samu mutane sama da 100 yau, to za a iya samun kowane irin mutum a ciki. To ni gaskiya ta ɓangare mai kyau nake kallon fim kuma sana'a nake kallon sa.